ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri mai tarin albarka na auratayya. Yau ma kamar kullum za mu ci gaba da karanto tambayoyinku kamar yadda aka saba, kuma alhamdulillah malam yana nan zai ci gaba da ba da amsa. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji da kuma abin da malam ke karantar da mu, shi kuma Allah ya kara masa lafiya. Allah gafarta malam. Assalamu alaikum wa
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan kamar na fahimta budurwa ce, tana cewa malam dan girman Allah taimako nake nema, ka taimake mu, ka taimaki rayuwarmu. Ina da saurayi, mun yi shekara 3 tare da shi. Magana aure ta zo, mahaifinsa ya ƙe ƙasa ƙasa ya ce ba zai aure ni ba. Ina son sa, yana so na, saboda ni a ƙawar wata daga cikin danginsu ce. To ita waccan ba ta jin magana, sai yake kwatanta ni da ita. Ni ko ba ƙawata ba ce, ko aji ɗaya ma ba mu da ita ba, dai mun yi makaranta da ita. To ina son ta, ina son sa, shi ma yana so na. Ji muke kamar za mu mutu. Yau kwana 3 malam rabona da abinci, ba na iya ci, shi ma na san haka. Ya ce zai kashe kansa, kuma ni ma wallahi zan iya mutuwa a kan shi. Dan girman Allah malam ka taimake mu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man wala.
Na'am.
Ita soyayya da ƙauna,
haka,
kamar yadda Bahaushe ya ce soyayya gaman jini.
Haka.
Kuma Alkur'ani Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Rahmatan. Na'am.
Kuma Annabi alaihi salatu ya ce tazawwajul wadud al walud. Amma soyayya kadai ba ta wadatarwa a harka aure.
haka Haka.
Shi yasa ma'aurata suke shan wahala, saboda yanzu aure ana yin sa ne da soyayya kadai. Ita kuma soyayya ɗaya ce daga cikin abubuwa 13 da ake buƙata domin ingancin aure. Ita kadai ba za ta wadatar ba. Saboda haka kuskure aka tafka tun farko da ba a yi bincike an gabatar da ke ga mahaifinsa ya amince ba.
Haka.
Kuma matakin da mahaifinsa ya ɗauka gaskiya ne, cewa an ga wata lalacecciyar ƙawa kuma an ce ƙawarki ce.
Haka.
To ya kwa zai yadda? In dama an ce ai aboki ana gane shi ne da abokinsa.
Haka.
Saboda haka tunda mahaifinsa ya ga wata lalatacciya kuma aka ce ƙawarki ce, to kin ga shi ko ba zai yadda a matsayinsa na dattijan arziki. Ke kika yi kuskure tun farko da kika yi ƙawa wacce kika san ba ta da kirki.
Da wata. Haka.
Ko mahaifinsa mutanen arziki ne na da, kin ga bai ce bai faɗi kowace matsala ba, sai ya faɗi rashin tarbiyyan wata, kuma ya kafa hujja cewa in dai hakke ƙawar wance ce, to kuma lalle an ba za ki ƙawa da lalatacciya kuma ki ce ke mutuniyar kirki ba ce.
Haka.
Kin ga illar yin ƙawa kenan da kowace irin mace da baki yarda da tarbiyyarta ba.
Haka.
Darasi aka baki, sai ki je ki gyara.
Haka.
Batun za ki mutu kan ma ki mutu. Bai kamata a kai ga kin mutu ko ya mutu ba. Yawwa. Sai dai ku zama Laila Majnun.
Ta kasa cin abinci, ya kasa cin
Ai ki je ki ci abincin ki kawai, ki je ki sallah. Ai rashin cin abincin ba zai gyara komai ba. Abin da zai gyara abu shine kawai ku je ku yi addu'a, ku yi sallah, ku roki Allah, ku yi sadaka, ku bawa Allah cewa wannan dattijo Allah ya sa ya fahimci cewa in har halinki da kike faɗa ɗin, da yanzu kin faɗi tarbiyya ne, ba ki faɗi tarbiyya ba, ba ki faɗi daraja ba, ba ki faɗi asali ba, ba ki faɗi kaza, kawai kin faɗi soyayya, mujarradin soyayya.
Haka.
Irin wannan soyayya ta fim, irin ta littafi, irin ta fina-finai da sauransu, irin waɗannan abubuwan duk ku cire shi ma daga cikin rayuwa.
Allahu akbar. Na'am.
Sa wani abu daban. So shawarar da zan baku guda uku ce. Na farko, ki tura iyayenki ko danginki su je su gabatarwa da mahaifinki
Haka.
bayani da zai tabbatar masa cewa abin da yake zargi ba haka ba ne.
Haka. Haka.
Sannan na biyu, shi ma ya je gabatar masa da jawabi cewa ya sa wani wanda ya yarda da shi ya yi bincike a kanki, zai tabbatar cewa ba ki da hali irin na waccan wacce ake zargin ƙawarki ce, kuma ita ba a yarda da nutsuwarta ba.
Haka.
Abu na uku kuma, ku je ku bawa Allah, ku ta addu'a.
Shikenan.
Ku ta addu'a, idan Allah ya za a yi auren nan naku za a yi. Allah bai za a yi ba, Ko da dattijan nan ya yarda, daga baya za a iya samun matsalar da ba za a yi ba.
Haka.
Amma rashin cin abincin ko ba zai gyara komai ba. Ku je ku kamu da ulcer, ku kamu da lalura, kuma wannan ba zai gyara komai ba. So ku je ku ta sallah, ku ta ibada, ku ta salati annabi, ku ta hasbunallahu ni'mal wakilu, ku sa tsohon nan a gaba, ku ta masa kiyamul laili.
Allah ya Da. Haka.
Ma don kun ki cin abinci me nasa, shi ya shafi rasa, ya ja ya kwanciyarsa, ba abin da ya shafi tsoho. Za ku je kawai ku tsaya ku ci kiyamun laili a kansa, da kansa in ya sha kiyamun laili, sha addu'o'i, zai ci wa ina yarinyar nan ne, ina yarinyar nan.
Allah ya samu dace.
Amma ku je ku gaya Allah kawai.
Allah ya datar da mu.
Yawa.
Allah ya mana muwafaka. Ya ce malam, na ɗauki azumi na nafila, ina wajen aiki sai iyalina ta kira ni tana da buƙata mu'amala ta auratayya, sai ne mata ƙarya cewa ina nesa saboda ba na son karya wannan azumin. To malam, na shiga haƙƙinta, kuma malam menene hukunci?
Ka shiga haƙƙinta, saboda lokacin da ta kira ka nan baka san irin yanayin da take ciki ba.
To.
Kuma azumin da kake nafila ne ba farilla ba ne, kuma ya halatta ka karya shi.
Haka.
Kamar yadda aka ce ita ma kar ta ɗau azumin nafila sai da izininka, kai ma za ka yi azumin nafila sai ka gaya mata.
Haka.
To kaga ashe kenan a shari'a ta yi daidai da ta ce kada mace ta ɗauki azumin nafila sai da izinin mijinta.
Haka.
Me yasa aka faɗi wannan? Ai ba mijin take bautawa ba, Allah take bautawa.
Haka.
Amma ta yawa mijinta ya buƙace ta a wani lokacin da bai kai lokacin shan ruwa ba.
Haka.
Kuma ta ce masa azumi take, kaga ta shiga alhakinsa. Maimakon a bata lada akan wannan azumin, to sai a bata alhaki. Saboda ta gamsar da mijinta ya fi mata lada fiye da wannan azumin na nafila.
Akan wancan. Haka.
To kai ma abin haka yake a kanka.
Haka.
Saboda haka kaga ashe kenan baka kyauta bai ka je ka nemi gafara ta, kuma ka nemi gafara Allah da kai ƙarya, ta kuma ka nemi gafara ta da ka bata a cikin wani yanayin da baka san wani irin yanayi ta shiga ba, tunda har ta kirawo ka kuma a matsayin ta namiji, kuma duk duniya ba wanda zai iya mata wani abu da ta nema sai kai.
Haka.
Da kuma ka zame, to kaga akwai alhaki.
Haka. To Allah ya datar da mu. Malam, a cikin karatuka na kan ji an ce idan ka auri bazawara kwana 3 za ka zauna a gurinta in kana da wata mata. In kuma ka auri budurwa kwana 7 ne. To matar da na aura an aure ta ne ta je gidan miji bata tare ba, ma'ana miji bai kusance ta ba. Shin yanzu a matsayin bazawara take ko a matsayin budurwa?
In dai an taɓa sakin ta bazawara ce.
Na'am, ko da ba a tare da ita ba.
Ai tarewa ba aikin ka ba ne, saki ake ta, an dai sake ta kawai, an aure ta an sake ta shikenan.
Haka.
Wani kuma wani hukunci ne da ya shafi ita da wancan mijin, ba hukunci da kai ba.
Haka. Haka.
So ko da a ce awa ɗaya ka ɗaura mata aure, in dai an taɓa sakinta to sunanta bazawara.
Haka. Haka.
Wancan kuma wani abu ne da ya shafi hukunce hukuncen shi ya sa da ita ko bai sa da ita, wannan hukunci su ya shafa. Amma kai yanzu ai ba budurwa ka aura ba. Tunda sai da wani ya sake ta sannan ya aura, to kaga ai
Haka. Sakin ake itibari da shi ba tarewa ba.
itibari ake da shi cewa ta taɓa yin aure, ta taɓa fitowa.
Eh.
Me ya faru a can wannan bai shafe ka.
Haka, haka, haka. To Allah ya datar da mu.
Kuma aka tashi lissafa mijinta za a gane biyu.
Gaskiya ne.
To ka gani?
Gaskiya ne.
Yawa.
Gaskiya ne. To Allah ya datar da mu. Na fara kiran sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ta ce malam, abin da yake damuna mata na huɗu tsawon shekara 17 zuwa 18, amma da kafin in auren ta hudun uku ne da ni, sai na auri ta ƙarshe. To kullum ba ma zaman lafiya da ita, yau rigima gobe rigima. Mahaifiyarta da mahaifinta kusan suna fushi da ita akan wannan sha'ani. Har umarnin da mahaifiyarta take kira na cewa kar in batta ta zo gida ko gurin iyayenta. To ni abin da yake damuna, na rabu da mahaifana lafiya, ita kuma rashin kunya da rashin girmama iyayenta. Yaya sha'anin wannan al'amari?
To na farko, a matsayinka namiji wanda ta yarda ta zaɓe ka har ta fifita ka akan iyayenta, to kai kuma kamata ya kai ƙoƙarin sulhunta ta da iyayen.
Haka.
Sai ka tashi ka je ka gaishe da iyayen.
Haka.
Ka ɗauki wani abin alheri ka kai musu ka ce in ji ta.
Haka.
Kuma ka yi ƙoƙari ka ga ka shawo kansu sun daidaita, ka ɗauke ta ta je gaban iyayena ta ba su haƙuri.
Haka.
Saboda haka kai ya kamata ka yi mata gata, tunda kai ta so ka har ta fifita tare da matanka uku, amma ta zo ta fifita ka, to kaga ya kamata kai kuma ka kyautata.
Mm. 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 Kamar yana cewa ne tsakanin shi da ita ba daɗi.
Eh.
Sakamakon rashin daɗin ne ma iyayenta suke fushi da ita.
Ok, wato ba da iyayen nata ne.
Ba da iyayen nata ne kaɗai ba.
Eh, to ai kaga wannan kai kuma kai ka jawo wannan.
Eh.
Tunda wataƙila kai kake gaya wa iyayen cewa ga abin da take maka.
Haka.
Akwai mijin da shi yake lalata auratayyarsa da kansa.
Haka.
Duk matsalar da ta faru tsakaninka da matarka, ku fara yin ƙoƙarin warware ta kai da ita.
Mm.
Ku yi iyayenku ku ga kun warware.
Mm.
Idan ya ƙi, to ku ɗauko bare Wanda ba danginka ba, ba danginta ba, ya zama shi ne zai zama wanda zai shiga tsakani.
Mm. Haka.
Ba naka ba ne, ba nata ba ne. So ba sai danginka sun san me ake ciki ba, ba sai danginta sun san me ake ciki ba.
Haka, haka.
Saboda wani mijin yana da kai ƙara.
Haka.
Kai ta kai ƙara, kai ta kai ƙara, tana munana maka. Har sai iyayen da suka yi fushi da ita saboda kai. Kaga ashe kai zaka gyara abu.
Gaskiya.
Yanzu sai ka buga musu waya ka ce mun daidaita, ta gyara halinta, yanzu ta zama mutuniyar kirki, yanzu duk mata na ba wanda nake so irin ta.
Shikenan. Eh. Haka.
Ta zama mutuniyar arziki.
Haka.
In ta ga ka gyara tsakaninta da iyayenta, ita ma za ta iya haƙura ta ga cewa ka ce kin yayi abin da ya faru kenan tsakanin Annabi alaihi salatu wasalam da Nana Aisha.
Haka. To za ta haƙura. Ta gyara tsakaninta. Allahu akbar.
Lokacin da suka dan samu abin nan, sai na Abubakar ya ce wa kike so ya mana shari'a? Kin yadda Abubakar ya mana? Ta ce eh.
Shi ma'aiki ke tambayar ta.
Yayi yake tambayar ta eh. Sai na Abubakar aka gayyato shi ya zo. Ya ce to abu ne dan faru tsakaninmu, shine muka yadda kai mana shari'a.
Haka.
Ka saurare ni, ka saurare ta. Sai ya ce mata wa zai fara magana tsakanin ni da ke?
Wane mutum? Wane mutum?
Ita ce kai ka fara magana amma ka faɗi gaskiya.
Wane mutum?
Wannan abin sai ya fusata sai na Abubakar, ya ga ya manta fa miji da mata ne, ba ana magana kan annabi da mabiyi ba tukunna.
Eh, haka, haka.
Kafin a zo wannan babu miji da mata daban yake da babu malam da ɗalibi ko annabi da mabiyi.
Eh. Allahu akbar, Allahu akbar.
Sai ya fushi ya ce ke annabin zaki gaya wa haka?
Wato. Mm.
Sai ya kai mata duka.
To.
Sai annabi ya tare, ya hace tare, ya fita, ya fita, ya fushi ya fita.
Mm. Mm.
Sai ce to kin ga ban Allah nan yayi fushi akan abin da kika har ya kawo miki duka na tare.
Allahu akbar. Haka.
To mu yi ƙoƙari mu shirya kafin ya dawo.
Mm. Shikenan, shikenan.
Don haka ya dawo sai tara sun shirya, har suna murmushi, har suna dariya.
Haka. Haka.
Yace lokacin da kuka yi faɗa kun saka ni, yanzu ma sai ku saka ni cikin farin cikin da murmushin.
Sai ku sada a cikin farin cikin ku. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya sa mu dace. To, alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, a nan ma yau lokaci ya cin mana, gwargwadon abin da wannan shirin zai iya ɗauka kenan.
Insha Allah.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfana da mu da abin da muka saurara kuma muka je ba mu ikon aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.